Ban mamaki. Wai shi laifin masu suka mai laifinsa? Ya ce shi bai da Buhari da Muslim ba da hadisai ba. To wannan abin gaskiyar magana akwai nuna rashin wayewa ta addini da nuna rashin karatu da sanin karatun littattafai. Idan ka koma gun Mu'tazilawa, duk hadisin da aka ruwaito a Buhari da Muslim da littattafan mu ba su yarda da shi ba. To ya sunan su? Duk abin da aka ruwaito a waɗannan littattafan namu ne, ba nasu ba ne, ba ruwansu da shi. Suna da nasu. Idan ka koma Shi'a, ba malamin Shi'an da ya taɓa ɗauko Buhari ya koya wani. Ba malamin Shi'an da ya yarda da duk wannan hadisan da muke biyawa a Sunan Abi Dawud ba su yarda da su. Mu kuma duk na ɗan Shi'an, mu kuma Ahlus Sunna, mu kuma ba mu yarda da shi ba. Yanzu da mu ba mu yarda da ruwayar hadisan Ahlus Shi'a ba gaba ɗaya, yana nuna mu ba mun karyata magana Annabi kenan? Mun zama kafirai kenan? Ku gane fa misalin. Duk abin da yake cikin littattafan Shi'a mu ba mu yarda da shi ba. Saboda ba ta wajen waɗanda muka sani muke da jarhi da ta'adilin su da tarjamar su yake ba. Malaman su hasali ma mu ban ma san su ba. Ballantana mu san wani suka ne wani an fahimta ai. To mu ba mu yarda da nasu ba. Mu da muka iya yarda da nasu mun zama ne kenan yanzu a wajen yan Wahabiya. Mun zama kafirai kenan, su ma hadisin Annabi suke ruwaitowa. Haka kuma duk wanda suke a ɓangaren mu, wanda duk suke a ɓangaren mu, ko wani ya jo da wani abu mai jan wuta ne da yawa, duk wanda suke a ɓangaren mu su ma duk abin da suka faɗa, jama'a tara hankali da Allah, su ma waɗancan ba su yarda da shi ba. Yana nuna su ma kafirai ne. Wanda ya karyata magana Annabi kafiri ne. Amma su waɗannan mutanen, su Buhari ne da mazajen da ake ruwaitowa ba su yarda ba. Dan Qur'ani da na malaman shi amma ba su yarda ba. Da na Mu'tazila, ya kashe wannan fanka, kashe wannan, da na Mu'tazila ma ba su yarda ba. An fahimta ko? Duk ba su yarda ba. Da namu hadisan Ahlus Sunna, ku riƙe wannan karatun, da na hadisan Mu'tazila da na Shi'a duk ba a so mu rubuta su ba sai lokaci ɗaya. Duk a zamanin Abubakar, Umar, Usman, Ali har ƴan Shi'a ba su rubuta komai na addini ba. Mu'tazila ma ba su rubuta komai na addini ba. Ba a rubutun komai a saman Umar ya hana. Saboda haka lokacin Umar dan Abdul Aziz Ahlus Sunna suka so mu rubutu da tattara hadisai, su ma Shi'a sannan suka soma. Su ma Mu'tazila sannan suka soma. Lokaci ne mai tsayi da abubuwa sai dai a dinga mamurowa. Annabi ya yi ƙaura da shekara 100 da wani abu. Yanzu malam shekara 30, in mutum 10 sun baka labarin malam, shida ƙarya ne, huɗu ne gaskiya. Ballantana na Annabi shekara 100 da wani abu bayan aukuwar rigingimu da yaƙe-yaƙe da fitintunu. Fitintunun da har ta kai a dinga ƙarya ma a wani labarin hacci akai, ai da ana cewa ba wata matar Annabi mai girma da ya samu girman Hadija, ita kaɗai ta taɓa haihuwa da Annabi, sai aka ce an ruwaito Aisha ma ta taɓa haihuwa. Kuma abin da ya tabbata ko batan wata ba wanda ta taɓa yi. To ta taɓa haihuwa ya rasu, ba ta taɓa haihuwa ba. Ɗaya gaskiya ne, ɗaya ƙarya ne, haka ne? Labarai ne na rigingimu aka haɗa da su aka sa a cikin labaran. Shi yanzu dan shi a duk labarin nan da zaka bayar, ka ce masa wai an Marwa na bin al-Hakam. Ka ce masa yadda? An Abdullahi bin Amr bin al-As, Abdullahi dan Amr dan As shine ya kashe Imam Hussein. Kuma ka ce wai ya yadda da labarin wannan mutum. Da Allah zai yadda? To duk akwai wayoyin su fa a cikin Buhari da Muslim. Da hadisan su. Ka ce wannan hadisin na Muawiya ne wanda ya kashe Imam Hassan. Zai yadda? Sannan a littafin ka tun daga farko har ƙarshe bai ga an Hadijata ba. Bai ga an faɗi mata ba. Kaga ka ɗauna ka layin, ya ɗauna sa layin, ya ɗauka daga wajen waɗanda ya yadda da su. Kai ma ka karɓa daga wajen wanda ka yadda da su. Amma tunanin mai tunani a addini ya tunanin wanda bai da Buhari ba kafiri ne gaskiya a cikin wato wanda za a sa a turi ma yana na can ƙasan ƙasa. Littattafan Buhari da Muslim namu ne na Ahlus Sunna, mu sufaye da ƴan Wahabiya mu muka yadda da su. Ragowar mazhabobi kowace tana da malaman da ta yadda in sun faɗa ta yadda. Yanzu ka ce Muawiya ya ce ɗan Shi'a ya yadda? To dina cikin wannan littattafan. Su ɗan Shi'a sun ma keɓance in dai addini ne idan ba daga iyalin gidan Annabi kuma ba za su karɓa ba. Su nasu hanyar karɓa kenan. Mu kuma muka ce za mu karɓa daga wajen iyalin Annabi ɗin, kuma mu karɓa daga wajen maƙiyan nasu. Waɗa da gora duk zami mu karɓa. Haka ne? To mu kaɗai ne Ahlus Sunna haka. Yanzu su Mu'tazila duk wani hadisin da sahabi uku bai san shi ba babu ruwansu da shi. Kowa na da sharuɗansa. Annasu ala shurutihim, kowa na da sharuɗansa. To shikenan Shi'a bai yarda da hadisan sunna ba, dan sunna bai yarda da hadisan shi'a ba, ba mutazila bai yarda da hadisan sunna ba. Wani ma sai ya zo ce duk bai yarda da duk na ɓangarorin ba gaba ɗaya. In dai ya zama kafiri, to ba malikin ba Ahlus sunnan da bai yarda da na shi'a ba ma ya zama kafiri. In dai ya zama kafiri ba shi'an da bai yarda da na Ahlus sunna ba ma shi ma ya zama kafiri. In dai ya zama kafiri ba mutazilan da bai yarda da na Ahlus shi'a da na shi'a ba shi ma ya zama mai kafiri. Wanda fa suka ba da labarin ne fa ba a yarda da su ba, kuma wanda suka ba da labarin ba wanda ya aiko su kuma ba wanda ya sa su. Ba aiko su ba, sannan ba a sa su ba. Kai ba ma wanda ya mafarki an ce masa ya rubuta. Ina fatan kun gane. To shine za ka ɗauko har sai a zo sai a yi kaza, sai a yi kaza, wai ana cewa ba su suka sai a zo a zauna da malamai. To ina ruwan malamai da shi, shi ina ruwansa da malamai? Shi ai da in ka je Turai kenan, in za ka shiga gida 10, da wahala ka samu gida uku mai mata da miji da ɗa. Kowane gida mutum ɗaya za ka gani, ko mace ƙwaya ɗaya a gida.